Na sha gaya muku cewa duk wani adadi da zaka ga malamai sun fitar, to akwai wani abu da suka ɗora a kai, imma wani suna daga sunan Allah, ko kuma wata sura daga cikin surorin Ƙur'ani, ko wata aya daga cikin ayoyin Ƙur'ani, ko wata kalma daga cikin kalmomin Alƙur'ani wadda take ƙunshe da tafa'uli. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da kasancewa da ku a shirye-shiryenmu na fa'idodin Annahjul Hamid. Wannan wata fa'ida ce wadda aka fitar da ita akan hisabin la zulma. La zulma. Da yawa za ku ji ana cewa a karanta abu adadi 1001, 1001. To na sha gaya muku cewa duk wani adadi da zaka ga malamai sun fitar, to akwai wani abu da suka ɗora a kai, imma wani suna daga sunan Allah, ko kuma wata sura daga cikin surorin Ƙur'ani, ko wata aya daga cikin ayoyin Ƙur'ani, ko wata kalma daga cikin kalmomin Alƙur'ani wadda take ƙunshe da tafa'uli na fatan wannan buƙata da ake so a cimma. Misali, shi wannan la zulma kaga juz'i ne na ayar da take cikin suratu Ghafir, aya ta 17, faɗin Allah al-yawma tujza kullu nafsin bima kasabat, sai ce la zulma al-yawm. To la zulma ɗin nan, wato Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce inni haramtu zulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharrama. To sai ka karanta wannan adadin, ma'ana dai Allah zai maka sakayya tabaraka wa ta'ala, dan shi baya yin zalunci. To tafa'ulin da yake ƙunshe cikin adadin kenan 1001, 1001. To shi wannan aiki da zan ba da shi ne, wato ma'abotan buƙata za su iya yin sa kun fa yakun ne. Masu son hadda da riƙe karatu, ko yara da ake so suna hadda suna riƙe karatu, za a yi musu. Wanda aka yi masa sihiri, idan yayi ya sha, to zai warke. Wanda aka ɗaure shi ga barin iyalinsa, wato baya iya zuwar wa iyalinsa mu'amala ta auratayya, kuma sai aka tabbatar cewar lafiyarsa ƙalau, sai ake ganin cewan to kamar sihiri ne, to in aka yi masa wannan aikin insha Allah zai warke. Idan ana zargin akwai wasu sihiri a gida ko wani akasi ko wani abu makamancin wannan, in aka yi aka yayyafa a gida zai fita abun. Saboda haka ana yin sa don waraka ga mara lafiya, shi ma wanda aka buga aka buga ciwo ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, ana ganin haske. Sirrin ƴan uwa bismillah ce. Idan buƙata ce da kai, zaka zauna ka karanta bismillah ƙafa 1001, 1001, sai ka karanta wannan addu'ar ƙafa 7. Allahumma awrithni burhanan yahjibuni an ma'asiyatika fi naili kulli marghubin kataballahu la'aghlibanna ana wa rusuli inna Allaha laqawiyyun aziz. Sai ka karanta wannan ƙafa 7. Aikin kenan, sai ka ɗaga ka yi addu'a. Idan wanda aka yi wa sihiri ne, ya samu ruwa ya tofa bismillah 1001 a cikin ruwan, ya karanta wannan addu'ar ƙafa 7 wadda za mu saka link a ƙarƙashin bidiyon nan, mutum ya je channel ya cira a rubuce. To ya karanta ƙafa 7 ya tofa a ruwan, sai ya sha kuma ya shafe jikinsa. Haka mara lafiya zai yi, shi ma ya sha ya shafe jikinsa. Haka wanda yake neman hadda da riƙe karatu shi ma ya sha, shi kuma sha kawai zai yi banda shafe jiki. Insha Allah Tabaraka wa ta'ala za a ga abin da zai faranta rai. Allah ya datar da mu. Assalam.